Ina aka tsaya? Bismillah, ina aka tsaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi
الله. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Da Allah ta'ala ya ce wa Annabi alaihi salatu wasalam, wasbir, kayi haƙuri, li hukumi rabbika, ga hukuncin da Allah yayi. Allah ya ɗora maka nauyi, kai annabi ne, to kayi haƙuri da wannan nauyin annabta din. Shi yasa suka ce umarni uku Allah ya fara ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da zaka yi a duniyar nan, indai kana cin nasara, kana son ka ci nasara, sai ka bi wannan umarni uku. Na farko ikira, na biyu qumin laila illa qalila, na uku qum fa anzir. Da qum da ikira zaka gina iliminka, wanda iliminka kuma shine kayan aikinka na da'awa. Da qumin laila zaka gina tarbiyyarka, kuma tarbiyyarka ita za ta baka iya ɗaukan juriyar wahalar da zaka haɗu da shi a filin da'awa. Da qum fa anzir kuma zaka gina sauran jama'a. So da haka idan baka yi ikira ba, to ba za ka iya ƙumin laila ba. Idan baka iya ƙumin laila ba, za ka iya ƙum fa anzir ba. Dan da ka tafi ƙum fa anzir, baka da ikira'a, baka da ƙumin laila, da an fara jibgarka, an fara zaginka, an fara cin mutuncinka, da gudu za ka ba filin, saboda ba za ka iya shiga filin da'awa da duk abin da kake son ka ji mara kyau in kana wa'azi sai ka ji shi. Duk abin da kake baka son ka gani mara kyau in kana da'awa sai ka gan shi. An kashe masu da'awa, an ɗaura masu da'awa, an raunata masu da'awa, an musu ƙage, an musu sharri, an zage su, an ci mutuncinsu, an ba abin da ba za ka ji ban kana fagen da'awa. So waɗannan kuma jin waɗannan irin abubuwan, idan zuciyarka ba ta da dakiya, wallahi sai ka da kanka za ka ba filin. Ko ka zo kai taraddi, ni ba haka nake ba, ni ba kai jama'a haka nake. To da ka fara kare kanka, ka bar aikin da'awa, to kuma ka gama yawo. Bisa Allah yake tarewa annabi, baya barin sa ya rama. Ya ce ka yi haƙuri. Shi Ibnu Qayyim ya ce sai da Allah ya ba annabi haƙuri sau 19 Alqur'ani, kuma haƙurin da siga daban-daban. Wani gun sai ce fasbir, sai ce sabaran jamila. Wani ce fasbir, sai ce alama ya qulun. Wace wasbir, sai ce li hukumi rabbika. Wace wasbir kama sabara ulil azmi minar rusul. Kaga an jawo annaba duka an shigo da su. Kayi haƙuri irin haƙurin da annabawa suka yi. To su waye annabawan? Sai ka koma ka ga ya aka yi musu, ya suka yi.
ولا تكن كصاحب.
Ha gani, wasbir li hukmi rabbika, fasbir inna wa'adallahi haqq, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir nafsaka ma allazina yakhshawna. To da haka guri 19 Allah yana ba annabi haƙuri, saboda aikin ba zai ba, sai ce wali rabbika fasbir, kai game da Allah kai haƙuri. In dai ka riƙe Allah to kai haƙuri. A duniya riƙe Allah zaka sha wahala, amma kai haƙuri. Bisa aka zo aljanna ma za a ce salamun alaikum bima, yan wuta kuma za a ce isbiru au la tasbiru sawan alaikum. To shi yasa waɗannan abubuwan guda uku, umarnin farko ikira, ka tashi kai karatu, shine kayan aikinka na da'awa. Kumin laila, da shi zaka gina kanka, da tsayuwar dare, da azumi, da nafila, da karatun Qur'ani, da tasbihi, da tahmidi, da takbiri. Shi zai za ranka ya tauri, ya ƙarfi, kai ta buga maka wahala kana jurewa. Qum fa anzir, da kuma ka tashi ka ga to ta ina zaka fara, ta gidanka ko ta kanka ko ta unguwarku ko ta garinku, sai kai ta yi kuma wani ya ji, wani ya ƙi ji. Ba laifinka ba ne wanda bai ji ba, ba laifinka ne wanda bai karɓa ba. Na'am.
An ɗan koma baya kaɗan. An wuce.
To bismillah, ko ina da ci gaba.
An wuce, an wuce gurin. Shi shadidul mihal. Wa huwa shadidul mihal.
Da ya ce wa huwa shadidul mihal, Allah ta'ala mai tsananin dibara ne, wato ya iya halakar da waɗanda suka cancanci a halakar da su. Jingina wa Allah dibara da makaru da kaidu da mihalu duka dabaru ne na halaka abokin gaba.
Amma Allah ta'ala yana jingina wa kansa su ne a matsayin raddi ga masu shirya masa maki. Yace innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Ka gani? Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa huwa shadidul mihal. Da haka da mihal, dabara, da kaidi, da makaru, duka waɗannan abubuwan guda uku ana jingina Allah su ne a babin mayar da martani, domin sukan zama yabo a babin mai da martani, amma ba sa zama yabo a babin ibtida'i. Wanda ya fara yin makaru ko ya fara yin kaidu ko ya fara yin mihal, to shi wannan abin zargi ne, amma in yi masa aka ya mayar da amsa, to ya zama a babin adalci kenan. Shi yasa ba a siffanta Allah a ce masa ka'idu, a ce masa ka'idu ko a ce makiru, ba a jingana Allah ga waɗannan. Amma a babin mayar da wa waɗanda suka yi wannan, Allah ta'ala ana yabansa da wannan, don shi yake nuna ƙudurarsa da ikonsa, za a iya masa abu ya mayar fiye da yadda aka yi masa. Amma ka ce ya mare ni na rama, to marinsa zalunci ne, marin ka kai kuma adalci ne. Yadda ke ni ya zage ni na rama, to duk ramuwa ita ana ɗaukanta a matsayin raddi fi'il ne, mai da amsa ne. Inna yukhadi'una Allah wa huwa khadi'u, kaga ai raddi ne. Innahum ba sai da Allah ya fara suka fara suka mayar ba, a'a, su suka fara yi, Allah ya mayar musu da amsa.
وقوله ومكروا ومكر الله.
Yawwa, to dama a jere zai kawo su ai.
وقوله ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Yawwa, duk a jere zai kawo su.
وقوله إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Yawwa, to duk su ne guda uku nan.
وقوله إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Ka gani, afuwan, Allah ya kira kansa al'afu. Waye al'afu? Wanda ake masa laifi yana da ikon ya rama amma ya kau da kai, shine afu. Yasa Allah innaka afuwun tuhibbul afwa. To ita afu tana cikin siffofin da siffar Allah ce, amma yana son bayi su siffatu da irin wannan siffofin. Siffofin Allah akwai waɗanda siffar Allah ce yana son kai ma ganka da irinta, kamar rahama. Amma mutakabbir fa, ana son bawa mutakabbir? Ana son bawa jabbari? Amma ana son bawa rahim, afu. Sau siffofin Allah akwai siffar da ba a son bawa ya siffati da ita. A cikin siffofin Allah akwai siffofin da ake so bawa ya siffati da su, kamar afuwa din. Allah mai afuwa ne, yana sa afuwa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Kaga rahama sifa ce da Allah yake son a sifati da ita. Afuwa Allah yana so, amma at-takabbur wat tajabbur, aljabbar, Allah huwa aljabbar, to kai ba za ka zama jabberi ba. Wa mutakabbir, ba za ka zama mutakabbir ba. Na'am.
وقوله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر
Ka gani? To da yake afuwa sifa ce ta rangwame, Allah ya ce su afuwa su kau da kai. Ku ba kwa son Allah ya yafe muku?
وقوله
Wato duk sanda mutum ya karanta kissan nan, sai ya ga yadda Allah yake kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka je Badar, suka je Uhud, suka yi hijira. Daga nan mutum zai riƙe bakinsa akan sahabbai. Idan mutum bai riƙe bakinsa akan sahabbai ba, duk abin da ya gaya wa sahabbai sai Allah ya dawo da shi kansa. Idan ka ce la'anannu ne, sai Allah ya la'ance ka. Idan ka ce tsinannu ne, sai Allah ya tsine maka. In ka ce mutanen banza ne, sai ka zama mutumin banza. Duk abin da ka gaya sahabbai sai ya dawo kanka. Saboda a nan gurin shi wannan sahabin da Allah ya kare a nan, laifi fa ya sahabin, kuma laifin ba Allah yawa ba, cutar Abubakar ya zalunci Abubakar Siddiq. Shi Mistahu bin Usasa yaron gidan Sayyidina Abubakar ne, dan uwan Sayyidina Abubakar ne. Abubakar yake bashi abinci da sha da sutura da magani da abinci da komai, shi yake ɗaukar nauyinsa. Amma da munafukai suka ma na Aisha ƙage, shi wannan Mistahu ɗin yana cikin waɗanda suka ɗauki wannan ƙagen suka je suna yaɗawa. Eh, kuma kaga yaɗawarsa za ta fi ta sauran hatsari, domin shi za a ce eh, shi dama ɗan gida ne. Wannan abin akwai ciwo, na kusa da kai ya maka ba daidai ba ya fi ciwo. So da aka sai na Abubakar, mahaifiyarsa ma ita na Aisha bata ma san yana cin wanda suka yi mata kagen ba, sai da mahaifiyarsa kuma ita take wa Nana Aisha hidima.
Da suka zo za ta raka ta, tunda da ba a ban ɗaki a gida, su gani ban ɗaki a wajen Balarabe mugun ƙazanta ne, sai dai ka tafi daji a baka fatanya yadda ake da, ka je ka sari gona ka yi ka binne. Wata take raka Nana Aisha za ta je bayan gida. Sai Nana Aisha ta yi tuntuɓe. Sai ita wannan mata sai ta ce Allah ya tsine wa Misdahu. Ita baba Safa. Sai na ce ya za ki zagi mutumin da ya je Badar kuma ɗanki? Ta ce biki san abin da ya ba. Ai yana cikin wanda da aka yi miki kage. Ta ce yanzu an mun kage. Ta ce an miki kage, kuma shi wannan ɗan nawa yana cikin masu yaɗawa. To da Allah ta tunda a lokacin baka ma san kagen ne ko ba kagen ba, tunda ana ta neman gaskiya ne, da aka ba abin da aka yi masa. Amma da Allah ya saukar da aya, ayan ma a gidan Sayyidina Abubakar ta sauka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wata ɗaya ya tafi gidan Sayyidina Abubakar inda Aisha, Nana Aisha take, yaje har ɗakinta. Daga ita sai mahaifiyarta Ummu Ruman, sai wata mata da ta shigo take taya ta kuka. An san da kana da masoyin dan ka shiga bala'i sai ya zo a yi da shi. Kana da masoyin da kuma an shiga daɗi a zo a ci da shi, bala'i ya zo ya san da dare ya masa. Sai ta wannan matar ko sunanta ba faɗa a tarihi ba, amma ta zo ta taya Nana Aisha kuka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ce Nana Aisha, in kin yi abin nan ki faɗa. Allah yana son kai laifi ka itirafi da laifin ka ya maka hukunci. In kin san biki ba kuma, ta ce a'a. Ni yanzu duk abin nace ban ba, ba kwa son ku ji haka. In nace nayi kuma ni ban yi ba. Amma ba wata kalma da zan gaya muku sai abin da baban Yusuf ya faɗa. Fasabarun jamil wallahu musta'anu ala ma tasifun. Sai kawai sai ga wahayi. Wahayi annabi ta ce sai ga irin alama in wahayi ya zo manzo Allah kan fara gumi saboda nauyin wahayi. Sai kuma ya shiga yanayi tunda za su haɗu da Jibrilu. Yanayin sai ya yi kai zuwan Jibrilu gurin ka fa ba ƙaramin aiki ba ne. Yau fa sai an samu canji. Ko shi Jibrilun ya koma mutum ku yi magana mutum da mutum, ko kai ka koma mala'ika ku yi magana da mala'ika da mala'ika. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan yanayin na tarbar Jibrilu. Jibrilu ya zo ya sauke wahayi. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na Aisha, bayan an gama masa wahayin waɗannan ayoyi guda 10 tun daga innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum har zuwa ƙarshe, shafin nan guda dai. Saboda haka sai manzo Allah ya ce ki gode ma Allah, Allah ya wanke ki. Sai mahaifiyar Nana Aisha ta ce tashi ki wa manzo Allah godiya. Ta ce ba zan gode masa ba, Allah zan gode. Allah zan gode wa.
Abin ya taɓa zuciya.
Eh, to da aka zo aka ce to ina Misdahu wancan dan gidan sai na Bakar ya zo, aka yi masa bulala 80 a gaban jama'a, aka tara sahabbai aka ce zauna a nan. Ya zauna, aka zo da bulala aka yi masa 80. Sai Abubakar ya ce to ni kuma daga yau dama ni nake ci da kai, ke sha da kai, nake na daina. To kalman da sai na Abubakar ya fushi ya ce ya daina, sai Allah ya shigo ciki ya ce a wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce a'a, wal ya'fu, si afwa. Abubakar ya ce na yafe masa, na yi masa rangwame. To kaga anan Allah ya kara wannan sahabi duk da yayi wannan laifi. In ka duba sa irin waɗannan sahabba an samu guda biyu. An samu wancan shi kuma da ya rubuta wasiƙa ya aika da ita, Hatib bin Abi Balta'a ya aika da ita Makka. Kaga shi ma babban sahabi ne, amma ya fada cikin kuskure, ya babban laifi, amma Allah ya wanke shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke shi. Allah ya faɗi laifin, ya faɗi ba bai kyauta ba, amma kuma bai ce a masa hukunci ba. Sahabbai suka ta za su fille kansa, Annabi ya ce a'a, qad shahida Badar da Allah la hattala ala ahli Badar fa qala imalu ma shi'tum qad ghafartu lakum. To yanzu wanda ya wannan Allah ya wanke shi ya ce ya yafe masa, kai yanzu me ya maka? Kai ba ku yi zamani ba, ba ku yi lokaci ba, ba ku yi gari ɗaya ba, ba ku yi ƙabila ɗaya ba, ba abin da kuka yi tsakaninka da shi shekara 1400, kawai wani mutum ya zo maka da labaran ƙarya ya cusa ma a zuciyarka, ka tashi kana zaginsa, kana yawo da baƙaƙen kaya kana zaginsa. Wai kai ne mutumin kirki, kai da ka zo a wannan zamanin. Shi da ya ga Annabi, ya yi imani da Annabi, ya yarda da Annabi a matsayinsa na mutum ba ma'asumi ba, sai a zo a tattara maka kurakuransa a yi maka littafi, duk falalarsa a ture, saboda kawai a rusa musulunci, a sa maka ƙiyayyarsa. Kaga wannan musifa ce.
قوله ولله العزة ولرسوله.
Ka gani, izza kuma anan sifa ce ta Allah, amma sai Allah ce mu'minai suna da izza, kuma sannan Annabi sallallahu yana da izza. Walillahi izzatu walil mu'minina. Wato Isoshin ne suna da yawa.
قوله عن إبليس. وبالعزة
Amma munafukai, Allah tsine wa munafukai. Wato kullum munafiki ƙofa yake nema. To sun samu ƙofa guda biyu, manya-manyan ƙofofi da za su iya tada. Dan shi munafiki baya motsi sai ya samu ƙofa. Shiru yake yi, ya silent silent, ya shiru sai ya ga ɗan tsaga. To da aka zo an fita yaƙi, sai ya zama akwai wani yaron Sayyidina Umar da kuma wani ansari, sai suka zo suna jan ruwa a rijiya. Da aka fito da ruwan, sai shi ansarin ya ce, "Ni zan zuba." Sai shi ma yaron Umar ya ce, "Ni zan zuba." Yana jan guga, yana jan guga, yana jan guga, yana jan guga, sai yaron Sayyidina Umar din sai kwantsa masa mari. Munafikai suna gefe. To kaga an samu mai, an samu guri. Sai shi wannan yaron da aka mara sai ya ce, "Ya lal ansar, ina mu ansar, ku zo ku taimake ni, an mare ni." Sai ansar suka taho. Shi kuma sai ya ce, "Muhajirun, ku zo, za a cuce ni." Nan da nan sai ga sahu biyu, muhajiruna sun yi sahu, ansar sun yi sahu, ana nema a gwabza. Sai aka je aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya taho da sauri, zai ce, "A da'awal jahiliya wa ana fikum? Da uha fa innaha mumtina. Ina nan tsakaninku za ku koma zamanin jahiliya, ɗayan ku ya buge ɗaya? Ku bar wannan, tsami wari gare ta." Shikenan sai kowa ya aka watsi, aka rungumi juna aka watsi, kamar magana ta mutu. Sai suka koma gefe suna ta a mare mu a banza, an ci banza kenan, an ci banza, a mare mu, baƙi su mare mu, an ci banza, eh.
Sammin kalba.
Sammin kalbaka ya dama an ce ka kiwata karanka, in ya ƙi ba ya cije ka. Mutanen nan koro su aka yi, muka sauke su a garinmu, amma su zo su mare mu, ana wani taɓa kunne, a mare mu. Sammin kalbaka ya akula. Suka dinga zuga mutane, la'in raja'ana ila madinati, suka fara campaign, da ya khurijanna al-a'azzu min hal azal. Kuga suka kira kansu a'azzu, ba ma aziz ba, a'azzu, kuma suka kira sahabbai azallu. Bari a koma gida, sai mafi ɗaukaka sun fitar da mafiya ƙasƙanci. Shine Allah ya ce, walillahi al-izzatu Wali rasulihi walil mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun.
ولرسوله.
Ce a'a, ba za a yi wannan ba. Izzan nan da kuka ce taku ce, ƙarya kuke, ta Allah ce, ta manzansa ce, ta mu'minai ce. To shi sahabin da ya jiyo maganar munafikan suna yi, so da Annabi ko gaskiya ba so ka kama inda sukan wani ne, saboda kai ya bada ƙofa ita kawo masa, wane ya ce, wane ya ce, duk sai a cika zukatan mutane. Da yasa ba kowane labari zaka dinga ɗaukowa. An zage mutum ka kawo masa, kai ka zage shi. In dai ba ka iya kare shi a can ba, to kakka kawo masa zagi. Yasa wani ya ji an man dura mana shari'a, sai ya yi rikodin, sai ya ce, "Akar makalla, na ji an dura ma shari'a, bari turo ma ka ji." Yanzu kai bi sabilillah, a ƙara wanda ya mu a shari'ar da kai. Shi wanda ya a shari'ar ya je can wani guri ya yi.
Yayi baka ji ba.
Ban ji ba, ban gani ba, ban sani ba, ban san an yi ba. Yanzu kai da ka ɗauko a shari'a ka kawo, me kake so ne? Tunda kai ka ji a shari'a, kai ba kai komai ba, to ni me kake so ni na yi?
Lokacin karatun ka zai cinye maka.
Shine in na tsaya zan jin a shari'ar mutane, to ya zan yi in ci gaba? Dama na san zai a shari'a tun kafin na hau hanyar, na san ana a shari'ar. To za ka in an yi ma, in ba a yi bane zan yi mamaki. Ai wanda ya biyo hanyar nan sai ma ya tsaya yana jin wai zafin zagi ko daɗin yabo. Da zafin zagi da daɗin yabo sai sun zame maka ɗaya in kana so kai nasara a wannan hanyar. Amma in ka fara jin ciwon zagi ko ka fara jin daɗin yabo, to ka kashe kanka. Wannan hanyar sai ka cire waɗannan biyun. Ai ta yaban amma ba ruwanka da shi, ai ta zagin ba ruwanka da shi, har sai an waye gari da zagin da yaban sun ka fara jin su kusan kamar kansu ɗaya ma.
Misalan
Eh, haka Ibn Hazm ya faɗa cikin a Jami'u Siyar, yace in baka kai matsayin da yabo da zagi suka zame maka duk ɗaya ba, to ba za ka iya bin hanyar Allah. Ko da sai ya zama wancan yaban yana tunzura ka yi, wancan zagin kuma yana taka ma burki.
Tun ya za a yi ta zagi na, me nayi? Jama'a ya ta zagi na, to ba za ka kai ba. Shine annabi sallallahu sahabin ya zo ya gaya masa, sai annabi ya kode maganar, ya karyata shi, ya ce tafi, ba na son irin waɗannan labaran. Shi kuma sahabin sai ya koma gefe, ya ga yanzu ya je ya ga annabi magana, annabi bai yarda da shi ba, to kamar jama'a ma ba wanda zai ƙara yarda da shi. Yayi ta kuka, ya shiga damuwa, ya ta ɗaga hannu, ya Allah, abin nan da na ji munafukai sun faɗa, ka Allah ka san sun faɗa, kuma na je na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai yarda ba, ya Allah ka tabbatar da abin da na faɗa ɗin nan sun faɗa. Shine iza ja'akal munafiquna ta sauka. Sai annabi ya kira wannan sahabi ya ce to Allah ya gasgata ka, labarin da ka kawo Allah ya kawo labarin. Shi kon Allah ya kawo labari, ai magana ta kare. Yanzu ya wuce gulma kuma yanzu da Allah ya sako da aya ya zama labari tabbatacce. To shine da Allah ya tabbatar da labarin, sai kuma ɗansa Abdullahi bin Ubay bin Salul sai zo ya ce ya Rasulallah, mahaifina ne yayi wannan abu. Idan ka sa wani ya masa hukunci, zan ji zafin wanda ya yi, kuma zan tausaya masa shi da aka yi masa. Ni nake so ka bani umarni, ni ɗansa, in je in kashe shi, domin kada wani ya kashe shi ya zama ina bin wancan bashi. Ni zan je in kashe shi ya Rasulullah. Annabi ya ce a'a, ka je ka bi babanka, kar ka taɓa shi. Amma duk da haka ya zo bakin gari, ya tare bakin gari. Baban ya taho da tawagarsa, ɗan ya zara takobi ya sa a wuyan uban. Da suna ta sauri su fara shiga Madina, sai tara uban ya sama takobi a wuya, ce tsaya a nan, kana motsawa zan yanka ka, sai annabi ya zo ya shiga gari da sahabbai, zaka biyo baya. Annabi sai taho da sahabbai suka shiga gari, sannan ya ce to biyo bayan su, kai ne kaskantacce, annabi ne da sahabbai madaukaka.
Sahabbai ba irin su ba. Ba irin su.
To shine dalilin sauka wannan walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Shi yasa Sheikhul Islam ya kawo siffar izza, ka san walillahi izzatu jami'a. Izza na Allah ne, in kaga ka ɗaukaka Allah ne ya baka. Amma al izzatu bil ithm, ka je ka nemo izza kuma kana amfani da ita wajen sabo, wannan shine Allah baya so. Ba qawlu an iblisa fa bi izzatika.
وقالوا عن إبليس وبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Ka gani, kaga shedan ma ya yarda da izzar Allah kuma ya yi rantsuwa da Allah. Wato aka ce shedan ba wanda ya fi shi hatsari. Kai ya saka ka rantse da wani Allah, shi kuma ya rantse da Allah. Ya saka ka roƙi wani Allah, shi kuma da yake da buƙata sai ya gaya wa Allah, rabbi anzirni ila yawmi ba'th. Ya tawassali da rabbu, sannan kuma ya nemi buƙata, ya tauhidi rububiyya, ya tauhidi uluhiyya, kai ya baka kana shirka. Yace Allah ka bani rai kam na mutu. Ya san ba wani mutum, ba wani mahaluki kowaye da ya isa ya baka rai ka ki mutuwa har zuwa tashi alkiyama. Ya san ba mai wannan damar sai Allah, sai ya neme ta a gurin Allah. Kuma Allah ya ce innaka minal munzarina, la amsa maka, ba za ka mutu ba har alkiyama ta tashi. Sai ya ce to fa ba izzatika, na rantse maka da girmanka da buwayarka, sai na halaka dukkan 'ya'yan annabi Adam.
لأغوينهم أجمعين.
Da amma sai akwai wanda ba za su halaku ba, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, wanda kawai ba zan iya halaka ba masu ikhlasi. Idan wala ya ce tawazu wal ikhlas, shi malami da abu biyu ake halaka shi. Din ga malami ya halaka, karatunsa ya lalace, abu biyu ne: adamul ikhlas wa adamul tawazu. Su biyun nan. Shi ka san kana ƙara karatu ne, in baka lura sai dinga ƙara maka jin isa. Duk sanda mutum ya ji ya iya nahawu, wasu ba su iya ba. Ya iya tajawidi, wasu ba su iya ba. Ya iya qira'at, wasu ba su iya ba. Ya iya luga, wasu ba su iya ba. Ya iya mustalahul hadisi, wani ba su iya ba. Ya iya takhariji, wasu ba su iya ba. To wanda ba su iya ba sai ya ɗauke su banza. Wannan shine sirrin halakan malamai. In ka duba cikin Talbisi Iblis, ai abin da ya faru kenan. Mutum bai karanta Talbisi Iblis ba, ai ba zai gane rayuwa ba. Ya nuna malaman Qur'ani da yawa da halakai da shaidan ya halaka su, da malaman hadisi da yawa da shaidan ya halaka su, da masu tafsiri da yawa da shaidan ya halaka su, da masu wa'azi da yawa da shaidan ya halaka su, da masu ibada da yawa. Abinda dalilin yasa aka yi Talbisi Iblis ke. Da haka ya kamata kowa ya sai Talbisi Iblis na Ibn Jauzi da kuma wancan ɗaya littafin na Ibn Qayyim, Ighathatul Lahfan min Masayid Shaitan. Ighathatul Lahfan, taimakon mai neman agaji daga taraku, tarko tarko Shine masayid shaitan, daga tarkunan shaitan, tarko kala kala na cikin gida da na waje. Wani tarkon a zuciyarka zai ɗana mashi. Dama son girma gare ka, ko son kuɗi gare ka, ko son mata gare ka, ko son ɗaukaka gare ka, ko son yabo gare ka, shaitan sai ya biyo ta nan. Ai ba komai ne zai kama ka ba. Wani ba za a masa tarkon mace ta kama shi na shi bai damu da mace. Wani ba za a masa tarkon kuɗi ya kama shi. Wani sai ya gane me kake so. Wani kawai shi buwaya yake so. Dan shaitan ya zo ya ce, to duk garin nan fa.
Inde ba shi ranka daɗe ba.
Yawwa, an maka. Wasu lokutan ma akwai lokacin da wani aka zo ana faɗar za a gabatar da, in za a gabatar da mutane musamman a jami'o'i, sai an faɗi irin abubuwan da yi. Citation ake kiransa ko menene, a gaba citation, sai a karanta, aka yi ta faɗa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai aka tsallake takarda biyu. Ashe ya ji haushi. Da ya zo ya ce, to zan wa shi mai citation ɗin nan gyara, akwai wasu makamai guda biyu da wasu takardu guda biyu da ya manta. Su waɗannan takardun inda Allah ya jarabci mutane da su, in ka mutu ba sa aiki, ba za su ma aiki ba, ko ba wanda za su wa aiki a gidanka. Da kwalinka na firamare, da kwalinka na sakandare karama, da na babba, da na digirin farko, da na biyu, da na uku, da takardun duk da ka mallaka kaf, in ka mutu ɗanka ba zai riƙe su ya tafi ya gaje su, ya je gabatar da su a matsayin wannan karatuttukan na babansa ne a bashi wani abu, babu. Kai kaɗai suka wa amfani a duniya, kai kaɗai suka gama wa amfani a lahira. Yanzu da a ƙone su, a zubar da su, a kai su gidan tarihi, a yi watsi da su, duk ɗaya ne, ba abin da za su kuma yi wani. Sannan kuma an je lahira ba sa cikin lissafin abin da Allah ya ka duniya ka nema. Dama na aiki ne, ko na karatu, ko na position, shikenan ka yi amfani da su. Sai mai kai ba Allah ba sa cikin abin da zai tambaye ka. Shi yasa a cikin Kitabul Ilmi Sheikh Usaimin ya ce hatta a wajen neman takarda da shaida da neman aiki mutum zai iya shirka bai sani ba. Sai mutum ya zo ya ce, ai yanzu ba ka da digiri, ko ba ka da masters, ko ba ka da PhD, ai kamar ma rayuwarka ba ce amfani ba. To kaga ya allakanta arziki da ɗaukaka da wadata da girma da isa da samu a jikin takarda. Ita to nan za a iya samun ashirkul asgar, shirka za ta iya shigowa. Sannan ƙarya ta shigo. Akwai waɗanda suka kai duk inda ake kaiwa amma ba su da ko ɗaya daga cikin waɗannan takardu. Ƙarya ta shigo, sannan kuma abin nan ya shigo.
Ta'alluqu bi ghairillah.
Eh, a ta'alluqu bi ghairillah. A cikin Kitabul Ilmi na Usaimin, wannan littafin yana da kyau kowane ɗalibin ilimi ya zama yana da shi. Shawarwari ne da Usaimin ya bayar ga ɗaliban ilimi, sai aka tattara shi aka mai da shi littafi bai fi shafi 200 ba. Sunansa Kitabul, za ka iya karance shi a zama uku ko zama huɗu, kai shafi 50 50 sau huɗu shikenan ka karance shi. Amma akwai fa'idodi da yawa, sai ka sake maimaita shi a wani satin. Sau in ka maimaita shi sau huɗu, za ka ga kusan kaso 50 cikin 100 ya zauna a ƙwaƙwalwarka. To Allah ya samu dace. A Kitabul Ilm ai da muna da shi ko? Mun taɓa yin sa, ina cin ko a can gida ne? Eh, mun taɓa karanta shi. Wani makayid ko? Makayid shaitan sosai.
An raba mana shi a nan ma.
Eh, kai, Allah ya tsare mu. To a kira sallah.